Mai sauraro, kamar yadda kuka sani, wannan fitacciyar jaruma, duba da kyautar mota da ta samu mai tsada a Maryam a cikin shirin fim na Labari Na, kamar yadda fitattun jaruman nan hadda su Mai Allo a yadda suka tafi gurin mahaifiyarta da kuma ita Maryam jaruman nan a na cikin shirin fim na Labari Na. Duba da yadda ake kan ci gaba da taya ta murna da kuma godiya da yadda ta mallaki wannan motan, kamar yadda a gaskiya Maryam take kan nuna farin cikinta da kuma jin daɗi a game da wannan kyautan da aka mata na mota, a yayin da kuma mahaifiyarta ita ma take kan nuna godiya kuma da jin daɗi da yadda aka ba mu wannan fitacciyar jaruma Maryam yarinyar tata kyautan mota. A yayin da gaskiya Maryam take kan ci gaba da nuni da cewa ba ta san me za ta ce ma masana'antar Kano ba, musamman ma fim. Duba da yadda a gaskiya wannan shirin fim na Labari Na yadda ya saka ta ta yi kaurin suna fiye da tunani, duk da cewa dama a na Ladidi ta fara suna. To mai sauraro, a gasken bayani a nan za ku dakace mu kafin dai mu sake muku wannan cikakkun rahotannin gaba ɗaya. Idan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, da mu so don Allah da kusa da mu ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Mai sauraro, duba kuma da yadda mahaifiyarta take kan nuni da cewa a gaskiya akwai da yaushe ita dai ba za ta fatan maimaita wannan bayanin ba. A duk lokacin da kaga ɗanka ya zama nagari, to ka gode wa Allah, kuma gaskiya ka kula da tarbiyyar da ka ba shi. Duba da yadda kuma take kan nuni da cewa ba za ta haɗuwa zama ɗaya ba, kamar yadda akwai da yaushe ake aibata masana'antar Kano, ita yadda take nuni da cewa ba haka ba ne. To mai sauraro, gaskiya dai wannan bayanin mahaifiyar Maryam ya yi matuƙar faranta 'yan masana'antar Kano gaba ɗaya. Duba da hakan, mai sauraro, a nan za ku dakace mu.